Gamayyar malaman dai na ƙarƙashin inuwar da'irar mahaddata Alkur'ani mai girma ta Markazul Huffazul Qur'an. Sun kuma shirya taron addu'ar ne domin kai kuka zuwa ga Allah dangane da taɓarɓarewar matsalar tsaro. Dubunnan alarammomi daga ƙananan hukumomin Kano 44 ne suka yi sansani a masallacin Alhassan Ɗantata da ke unguwar Koki a nan Kano yayin addu'ar. Imam Gwani Aliyu Salihu Turaki shine shugaban gamayyar alarammomin na ƙasa, ya yi mana ƙarin haske kan taron addu'ar kamar haka.
Makasudin shirya wannan saukoki da muka shirya, mun shirya ne saboda neman zaman lafiya a ƙasarmu. Shi Alƙur'ani ai gaba ɗayansa ma sirri ne. Waraka ake nema daga dukkan abin da ya dame mu. Allah ya faɗi shifa'un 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 sau shida a cikin Alƙur'ani. Da haka ko ba a tare an yi kaman wannan adadin ba, ko sau ɗaya aka karanta da niyya Allah ya yaye musiba, ai Allah zai yaye.
Su ma wasu daga cikin alarammomi da suka halarci wannan addu'a sun bayyana fatansu kamar haka.
Mujittafa Musa Koki. Alhamdulillah, Allah ko yanzu abubuwa ma sun fara warwarewa tunda an ɗauki Alƙur'ani shine kundi shine komai, don Allah da komai ma zai warware.
Salamu alaikum, Malam Ismail Tudun Murtala. Muna da fata na alkhairi, Ubangiji Allah ka zama da ƙasar mu lafiya, Allah ka zama da mu lafiya, wannan musibar suke damu al'umma Annabi Allah ka yaye mana. Allah ka buɗe haskokin Alƙur'ani, Allah ka ƙara daraja masu Alƙur'ani da ƙasar mu Allah zama ta lafiya.
Lawan mai almajirai daga mai tsaidau. Ina fatan Allah ka biya Najeriya zaman lafiya. Na albarka ya Rasulullahi.
Sunana Usman Muhammad daga unguwa. Fatar da muke da shi ga wannan taro, Allah Ubangiji ya biya mana buƙata, kuma dukkan bukatunmu na damuwar mu ta ƙasar nan da muke fama da ita, Allah ya yi mana.
Gwamnatin Kano ma dai ta aike da wakilcinta wurin wannan addu'a, inda babban mai taimakawa gwamna kan ilimi Jilani Almustapha Ɗan Malam ya wakilta. A cewar Ɗan Malam, gwamnati ta yi maraba da wannan yunkuri na malaman kuma za ta duba duk mai yiwuwa wajen ƙara ƙarfafa su domin ci gaba da addu'o'in zaman lafiya.
Muna neman addu'a ƙwarai da gaske, ba wai jihar Kano ba, ba wai Najeriya ba, duk duniya ana buƙatar irin wannan rana wadda na zo na tsinci aramomi mahaddata Alkur'ani a cikin wannan masallaci, wanda ga su nan wanda ba za su kirgu ba, kuma mutane ne wanda suka zo daga sassa daban-daban na faɗin jihar Kano. Kowanne idan ka kalle shi za ka ga yana farin ciki da wannan rana, kuma ni kaina a matsayina na babban mai taimakawa gwamna ina farin ciki da wannan rana, ko gwamnati ma suna farin ciki da wannan rana.
Wannan dai na zuwa ne yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara, musamman a maƙotan jihohi. A baya ma dai Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya gayyaci malamai domin yin addu'ar neman ganin bayan cutar corona. Farhana P. Abdullahi, Freedom Radio.